من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذاته الأهدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وعنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابئ الحقيقة. اللهم ارضي عن المظهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله الياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البهر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنوة وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الأبد ابن الشيخ محمد الثاني mai 20 ya baƙirwa أرضاه عنا بهم رضا الأبد آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, dawo da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin diwanin maulanmu Gausul Waqti Shekul Islami Alhaji Ibrahim Inyass, wato wannan littafi na diwani. Alhamdulillahi, kamar yadda ‘yan uwa aka sani baki ɗaya cewa a tsawon shekarun da aka ɗauka shekaru 4 zuwa 5 ana fassarar diwani, mun gama wato juz'i na farko shine Taisirul Wusul ila Hadratir Rasul, wanda yanzu za mu shiga juz'i na biyu shine izin ko juz'in Iksirus Sa'adat fi Madhi Sayyidis Sadat sallallahu alaihi wasallam. Wannan juz'i da ya tattaro yabo a cikin wato dukkanin abin da ya ɗaukanci janibin manaƙib na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shama'ilu nasa da fada'ilu nasa, dukkanin wannan wato juz'i ya tattaro, da kuma yanayin yadda zaka ji yadda ake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala-kala, domin wato a cikin wannan juz'i ko kuma a cikin wannan juz'i a ciki wato ran diwani ma yake, shine haraful aini na ciki shine abarqun ba da, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kowane abu da ka gani yana da zuciya, wato mutum yana da zuciya, wanda in babu zuciya babu mutum. Alƙur'ani yana da zuciya.
Ita ce suratu Yasin. Ko me ka ɗauko dai zaka gani yana da zuciya. To zuciyar diwani shine a bar ubbada. To da haka wannan izifi ko juz'i na Iksirus Sadat fi Madi Sayyidis Sadat juz'i ne wato wanda ake neman albarkarsa kuma ake yawan karanta shi. Kuma duk mutumin da yake son ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiyar ta yi wahala. Ana tafiyar an ƙi aje, an ƙi a riski inda ake son riska. To mutum ya riski, ya lazumci karanta wannan juz'i kenan. Idan mutum ya lazumci karanta shi, wato Allah zai riskar da shi cikin samun abin da yake nema na duniya da lahira. Babban abin nema shine Annabi Muhammadu Rasulullah. Allah zai riskar da mutum ya sami manzon Allah. Sannan kuma abin da yau al'ummanmu suke nema, abin da yau al'ummanmu suka fi raja'a a kansa, shine wato a ɗan sami abin da za a yi rayuwa da shi. To insha Allahu muna muku albishir, muna yi muku duka baki ɗaya albishir. In dai Allah zumci wannan diwani, labudda Allah zai fatahi kuma Allah zai buɗi gare ku baki ɗaya, gare mu baki ɗaya. Muna fata Allah ya ba mu albarkar wannan diwani. To bara mu je. To Shehu ya fara kamar yadda aka sani, shi wannan diwani an yi shi a tsarin yadda Shehu ya fara saba yi. Wancan izin farko ya yi shi a tsarin abajada, wannan kuma ya yi shi a tsarin alifun ba'un ta'un sa'un. Haka ya yi shi. To Shehu ya fara da haraful hamza, haraful hamzati. Shehu ya ce: Qalilu widadil abdi fika safa'u, wa madhuka min da'il qulubi shifa'u, wa dhikruka ya khayral anami ghanimatun, walil mubtagil alya sanan wa sana'u, fa innaka ya yasinu daha muhammadun ataka min al-mawla al-jalil sana'u, وقد خدع الأرش المجيد لوقعة, فإنك فوق الكائنات سماء, وصلت بك الأرسال والكل خادم من الحضرة الأليا أتاه علاء, خديمك إبراهيم يدمع فيك يا كريما به للأنبياء عطاء, وأنت محيط بالشؤون فلا أرى أنص على الحاجات منك جناء, عليك صلاة الله ثم سلامه بها ينفك عنه غطاء, عليك صلاة الله ثم سلامه بها يجعل الظلم ونيل حباء, عليك صلاة الله ثم سلامه مع الآل دورا من هوته هباء عباء. رضي الله تعالى عنه. Shehu ya ce, haraful hamzati, wannan harafi ne harafin alhamza. Ya ce, ƙalilu widadil abdi, ƙanƙanuwar soyayyar bawa, shifa'u waraka ce, fika a cikinka ya Rasulullah. Wa madhuka, yabanka kuma, safa'u tsarkaka ne, min da'il qulubi, na daga dukkanin cututtukan zuciya. Qalilu widadil abdi, ƙanƙanuwar soyayyar bawa da manzon Allah, taƙaitacciyar soyayyar bawa ga manzon Allah, guntuwar soyayyar bawa ga manzon Allah. Duk yadda bawa ya ji yana son manzon Allah, komai ƙanƙantar soyayyarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Shehu ya ce shifa'u, to wannan soyayyar da kake wa manzon Allah duk ƙanƙantar ta, to kai kakakka ta yanke sa'a, ka waraka, ka samu waraka daga dukkanin wato cututtuka, cututtukan zahiri, cututtukan baɗini, cutar hawa, cutar nafsu, cutar zalunci. In dai soyayya Annabi komai ƙanƙantar ta ta ɗiga a zuciyar bawa, to ya samu wannan waraka daga dukkanin waɗannan cututtuka. Shi abin mamaki ne ga zuciyar da son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dira a cikinta, a ga tana duban wasu abubuwa wanda ba Annabi ba. Abin mamaki ne da takaici da kaico zuciyar da Annabi ya dira a cikinta, a ga tana neman wani Annabi Muhammadu Rasulullah. Abin mamaki ne da takaici zuciyar da ta ɗamfara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga tana bulayi a cikin sha'anin duniya da abin da ya kama da haka. A'a, zuciya in dai Annabi ya dira zai tafiyar da komai. Tafiyar da komai ɗin kuma da zai shine mabuɗi ko mafarin kuma kawo maka komai. Don haka ka samu manzon Allah shine arziki, ka samu Annabi shine rabauta, ka samu manzon Allah shine wato jin daɗi da samun ingantacciyar haƙiƙanin lafiya. Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Shehu ya ce to ƙanƙanuwar soyayyar bawa ga manzon Allah shifa'u, waraka ce, wa maduhuka kuma yabanka safa'u tsarkaka ne min da'il qulub daga dukkanin cututtukan zuciya. Allah ya ba mu san Annabi. Allah ya tsarkake mana zuciyarmu daga dukkanin wani Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu kuma soyayya tatacciya albarkan manzon Allah. Shehu ya ci gaba da cewa wa dhikruka ya khairal anami ganimatun walil mubtagil alya sanan wa sana'u. Wa zikruka, ambatanka ya Rasulullahi, ya khairal anami, ya mafi alherin talikai, ya fiyayyen talikai Annabi Muhammadu, ambatanka ganimatun, wallahi ita ce babban ganima ga dukkanin mumini. Babu wata ganima a duniya da lahira sama da bawa ya ambace ka. Babu wata ganima ta duniya da lahira sama da bawa ya ji yana son ka, bayan yana son ka ya dawwama a cikin ambatanka. To wannan shine babban arziki. Me isa ka ji Allah subhanahu wata'ala ya ce wa rafa'ana laka dhikraka? Ai a gaya maka arziki ga bawa, arziki ga bayi, to su komo ƙofa Annabi. Arziki ga bayi su dafin a ƙofar manzon Allah, su ta ambatan manzon Allah, su ta ɗaga ambatan manzon Allah da yabon manzon Allah. Wannan shine abin da Allah yake so kuma yake jin daɗi. Shi yasa Allah ya sanya ba za ka shigo musulunci ba sai ka ɗaukaka ambatan manzon Allah. Ibadarka wanda ta fi kowace ce sallah, bata sai ka ɗaukaka ambatan manzon Allah. Mabuɗinta da makullinta duka ambatan Annabi Muhammadu ne. Wa zikruka kenan ya khairal anami ganimatun, ambatanka ya fiyayyen talikai ganima ce, babu ganimar da ta kai wannan. Domin Allah ma abin da yake kenan. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Me Ashafa yake cewa ma'anar wannan ayi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ai malamai suna fassarawa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah. Da Ashafa ya ce a abin da magabata suka fassara cewa inna Allaha yusalli, haƙiƙa Allah yana salati ga manzon Allah. Yana salati ga manzon Allah, kamar yadda muka karanta da safe cewa ainihin haƙiƙa faruwar samuwa kafin samuwar samuwa, cewa Allah ya dawwama ya tabbata a cikin wato ambatan Annabi da salati ga manzon Allah. Sannan bayan Allah ya nufi ya wanzar da halitta, ya nufi ya samar da halitta, sai ya samar da hasken annabin domin ya bayyanar da annabin. Shi kuma annabin shi ne ya san Allah kuma shi zai bayyana Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah tun fil azal abin da yake ambatan Annabi, to sai ya kira mala'iku, ya inviting ɗin mala'iku, ya ce wa mala'ikatahu, kuma mala'ikun ku tawo, abin da nake so ku yi salati ga Annabi.
Daga nan Allah ya ci gaba da tafiyar da sha'anin da keɓantattun mutane daga cikin al'ummar, ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, to kuma ku tawo ku salati ga annabi. Ne nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa zikruka, an baka ya rasulillahi, ya khairal anami, ya mafi alherin talikai, ganimatun, ganima ce. Walil mubtagil aliya sanan wa sana'u, kaga ɗaukaka, ka gane ko, wa sana'u, da wato samun wato girma ya tabbata ga dukkanin ma'abocin wannan wato ambatan manzon Allah. Walil mubtagil aliya, dukkanin mai wato ma'abocin neman wato ɗaukaka, to ɗaukaka fa ka sani a ina ake yin ta, ana samun ta ne da Annabi Muhammadu. Sanan tuna ka ya Rasulullahi da ambatanka ya Rasulullahi wani haske ne, wa sana'u kuma ɗaukaka ne. Zikira ambatanka ya Rasulullahi, ya khairal anami, ya fiyayyen talikai baki ɗaya, ganimatun, wata ganima ce babba. Walil mubtagil aliya, ɗaukaka ce ga dukkanin mai neman ɗaukaka, sanan kuma yabanka da ambatanka da zancenka da tunaka, wallahi wani haske ne da yake haskaka zuciya, wani haske ne da yake haskaka bawa, wasana'u kuma ɗaukaka ce da girma ga dukkanin ma'abocin yin ambatan Annabi Muhammadu. To kaga wato in Allah ya yi ka a cikin zurin makaranta diwani, baka da abin da zaka ce sai dai ka cewa Allah ka gode, alhamdulillah, Allah mun gode da ka saka mu cikin yan diwani. Eh, saboda diwani duk ambatan annabi ne. To shehun da kansa yana cewa dukkanin wanda kasance aikinsa ambatan Annabi Muhammadu ya samu ganima, ganima babba. In ɗaukaka yake ma, to ya sani ambatan Allah ita ce ɗaukaka, da ita ake samun ɗaukaka, da ita ake samun sharafi, da ita ake samun tarki, komi da ambatan annabi ake samu. Allah ta ba mu saboda Annabi Muhammad. Shehu ya ci gaba da cewa fa innaka ya yasinu daha Muhammadun ataka min maulal jalil sana'u. Fa innaka, haƙiƙa cewa kai ya Rasulullahi, ya yasinu, ya mai suna, suke cewa yasin ɗin nan da Allah yake faɗi, ya ɗin nan da take ya ce sinun din ma ana nufin ya sayyidu ne, shine ma'anar ya yasin. Eh, fa innaka, haƙiƙa kai ya Rasulullahi, ya mai suna yasin, daha Muhammadun, kai ne ɗahirul ibadi haddil ibadi, shine ɗaha, ɗahirul ibadi haddil ibadi, au ɗahirul qalbi haddil qalbi, shine mai tsarkake bayi baki ɗaya, babu bawa da ya tsarkaka ba da Annabi Muhammad sallallahu ba. Haddil ibadi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai shirye da bayi baki ɗaya. Duk wanda kaga ya shirye da manzon Allah ne, duk wanda kaga ya tsarkaka da manzon, dan haka manzon Allah shine mai shiryar da bayi, shine ma'anar ɗaha kenan. Muhammadun, abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, wanda Allah ya ƙure yabo a cikinsa. Da'iman Allah ya cike yana yaban Annabi Muhammadu, kuma bayinsa na gargaru waɗanda suka ɗashi sirrin soyayya suka ƙarar da rayuwarsu cikin tsantsan yabo da haukacewa a cikin yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ataka minal maulal jalil sana'u, sana'u ce yabo ya zo maka, sana'u yabo ataka ya zo maka minal maulal jalili, daga Ubangiji majibincin lamarinka shine Allah. Haƙiƙa Allah da kansa ya yabe ka, yake cewa wa inna ala khuliqin azimin, yake cewa haƙiƙa ya Rasulullahi, wallahi kai ɗin nan kana a bisa kan tadodi masu girma. Wannan yabon da Allah ya yi manzon Allah, in ka tattare dukkanin yabon masu yabo na duniya tun daga farkon duniya har a naɗe duniya, har ranar mahshar da wasu za su yabo, to wannan yabon ya shafe dukkanin yabon kowa, ya haɗiye yabon kowa.
Inda halitta sun gano haƙiƙanin abin da yake cikin sirrin wa innaka la'ala khuliqin azimin ɗin nan da Allah ya faɗi, da ba mai yabo, kawai sai dai a yi ta tabakkuri a ciki ana gode wa Allah. To yabo ya ƙare a cikin yabon da yi maka ya Rasulullahi. Fa innaka haqiqa ya Rasulullahi ya Yasinu, ya mai suna Yasin, shine ya sayyidu, ya shugaba. Aha shine dahirul qalbi, hadil qalbi, dahirul ibada, hadil ibadi. Muhammadun, abin yaban Allah, abin yaban bayan wanda duk halitta suke yabo, suke kurewa wajen yabo. Sana'u, haƙiƙa yabo a ta ya zo maka minal maulal jalili, daga Ubangiji majibincin lamarinka mai girma, inda yake cewa wa innaka la'ala khuliqin azim, haƙiƙa kana a bisa tadodi masu girma. A wani waje zaka ji kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa laqad ja'akum min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, sallallahu alaihi wasallam. To dukka wannan yabo ne da ya zo daga wa majibincin lamari, shine Ubangiji. Shehu ya ci gaba da cewa wa qad khada al arshul majid li wada'atin fa innaka fawqa al kainati sama'u. Wa qad khada al arshul majid, arshul majid wato al'arshin Allah mai girma, qad khada'a, wallahi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kansa, ya kusa saboda ta annabi Muhammad. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i ne, yayi Isra'i, zaka sara wal farshu mawdi'u na'alihi wa min haybati qadin sana an wahritu wa sara yashqul hujiba duna muzahimi wala kadimin illa tasanna lahu litu dana fatadalla duna kaifin fa innahu taqasara an hadaini kal jabarutu fasirun sara lisirri bisirri wahdahu fama samma illa alhaq wa sirri lahu. To a nan wajen da aka yi wannan li zaka sarin nan wal farshu mawdi'u na'alahu, lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i ya kutsa bayan an shafe dukkanin wasu shamakai, an ƙetare dukkanin wasu shamakai, batun duniya tuntuna an wuce ta, al'arshi ma an wuce ta, duk wani waje da ka sani an wuce. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce al'arshin, sabida ladabi na manzon Allah da tawadu'u na manzon Allah. Ka san yana cewa addabani rabbi wa ahsana ta'dibi, Ubangiji ya yi min ladabi kuma ya kyautata ladabi na. A nan manzon Allah ya cire takalminsa, zai cire takalmin, ta ce ya Rasulullah, tako da takalminka, kai kafin Musa, kafin Musa da wani Musa, kai da takalminka zaka taso. Amma kuma Musa ya aka yi fa khala muqaddas duwa sallallahu alaihi wasallam, amma kai ya Rasulullahi tako da takalminka. To a wannan lokacin ne al'arshin da kanta ta dunkusa, a wannan lokacin ne al'arshin da kanta ta yi ladabi, saboda me? Shugaban bayin Allah zai zo, shugaban bayin Allah zai taka ta cikin duniya da lahira, zai je ya gana ubanyin halitta sallallahu alaihi wasallam. Shine shi ke cewa wa qad khada al-arshil majid li wada'atin, haqiqa al-arshil majid, al'arshin nan mai girma, qad khada'a, ta sunkuya, ta kaskantar da kanta, li wada'atin, da takun annabi Muhammad. Fa innaka, haqiqa cewa kai ya rasulullahi, fawqal kainati, kana a saman dukkanin kai bayanka, kai wata sama da sama da take kawai Allah ne, amma duk wanda ba Allah ba haka yake. Ba su ba ne sanin ka, ba wanda ya san ka, ba wanda yake riskar ka ya Rasulullah. Fa innaka fawqal kainati sama sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa kai kana saman sama'u, ka ɗauka fawqal kainati, saman dukkanin halitta baki ɗaya. Wasallat bikal arsalu, kaga manzanni baki ɗaya sun yi sallah a bayanka, sun yi sallah tare da Ka jagorance su, ka yi musu sallah, wallahi sun samu abin da suka samu da kai ne ya Rasulullah. Babu wanda ya samu abin da ya samu ba da kai ba ya Rasulullah. Alfaharinsu kai ne, farin cikinsu kai ne, jin daɗinsu kai ne, tabbatuwar annabtarsu kai ne. Sannan samun tsiran kowa a wajen Allah daga mutane da aljanu da annabawa baki ɗaya kai ne ranar alkiyama. Ranar ce ba mu motsi kai. To annabawa sun ji daɗi, annabawa sun farin ciki, annabawa sun sami yaƙini da Allah, da sakankancewa ga Allah, da samun fada a wajen Allah yayin da ka zo ka ja su sallah. Shine nan abin da Shehu yake faɗi. Wa sallat bikal arsalu, haƙiƙa ka yi wa manzanni sallah, wal kullu khadimun, alhalin fa gabaki ɗaya waɗannan manzannin hadimanka ne ya Rasulullah. Wallahi ba su da aiki sai hidima a janibinka. Babu wani wanda ya zama annabi cikin annabawan nan masu girma face sai da ya yi ikirari da annabtarka. In ya zo zai yi tallanka. In aka turo ka a zamani yana annabi mai sani da annabta da ikirari da annabtarsa da shari'arsa, zai ajiye annabtarsa tasa da shari'ar tasa ya daɗe ka. Kowane annabi wannan. Sannan Allah ya ce wa an shahidi tare da ku. To annabawa sun ji daɗi, sun samu farin ciki yayin da sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sallah a Baitul Maqdis. Wal kullu, baki ɗaya annabawa, khadimun hadimun Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala'u, ɗaukaka, atahu, ta zo wa annabawan nan, min alharatil aliya, daga halara wadda take maɗaukakiya, ita ce halarar Ubangiji. Dukkanin annabawa baki ɗaya sun samu ɗaukaka su ne da manzon Allah. Dukkanin annabawa baki ɗaya sun samu girman su ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, Allah ya bayo baki ɗaya sai zuba a cikin annabi. Kusancinka da annabi da alaƙarka da annabi, sai annabi ya koro zuwa gare ka. To annabawa baki ɗaya sun samu abin da suka samu na ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya ja su sallah, ya jagorance su sallah. Eh, ya sayyidu kenan, ya annabi shugaba. Khadimuka Ibrahimu ya ɗuma'u fika ya kariman bihi lil anbiya ya da'u. Khadimuka Ibrahim, ga khadimunka, hadiminka shine Shehu Ibrahim. Ya ɗuma'u fika ya kariman, yana ƙauna da buri da soyayya a gunka ya Rasulullah. Shi abin da yake nema a gunka, a gunka kawai yake nema, baya neman komai. Tunda mun ji annabawa ma kai kai musu, to wallahi ma ba mu da inda za mu je in ba wajenka ba. To kadimuka Ibrahim, ga hadiminka Shehu ya ɗuma'u fika, yana mai kwaɗayi da tsammani da buri fika a cikinka, ya kariman, ya wanda duk wani karamci a cikinka ya tare, kai ne karamci da kai karamci ya zama karamci. To don haka ni da nake da kai ina kuma zani, ni da na fake a wajenka ina kuma zani, ba na nema a wajen wani in ba kai ba. Don haka gani ya Rasulullahi, na zo ina kwaɗayi da soyayya da buri a wajenka. Me nake nema? Ina neman aɗa'u, baiwa da kyauta, kamar yadda bihi da kai ne an biya suka samu abin da suka samu na kyauta. To dan in annabawa da suka samu abin da suka samu na kyauta, to ni kuma wane ne da ba ni kuma wane ne da ba zan zo gare ka ba? Dan haka ya Rasulullahi ga mu gabanka, ya Rasulullahi ga mu mun zo wajenka, ya Rasulullahi ba mu da wanda muka fake muka miƙo ƙoƙon baranmu a wajensa muke kamun ƙafa da shi in ba kai ba ya Rasulullah.
Ya Rasulullahi, kai ne wanda duk wanda ya zo baya tashi haka. Ya Rasulullahi, kai ne a fada ba san babu ba. Ya Rasulullahi, kai ne kake kyauta a kasa tashi. Ya Rasulullahi, kai mana kyauta da tafin baiwar kyautarka, kai mana kyauta cikin tafin hannunka ya Rasulullahi, kai mana kyauta, kyautar da ba mu santa ba, ba Rasulullahi, kai mana kyauta, kai mana kyauta ya Rasulullahi. Kyautar zahiri, kai mana kyautar baɗini. Ya Rasulullahi, kai mana kyautar samun soyayya ta gaskiya. Ya Rasulullahi, kai mana kyautar samun sirrin ƙaunarka ta gaskiya. Ya Rasulullahi, kai mana kyautar jin nauyinka zahirinmu da baɗininmu da girmama ka. Ya Rasulullahi, kai mana kyautar yi maka hidima ba tare da ƙaƙƙautawa ba da gajiyawa. Ya Rasulullahi, kai mana kyautar mushahada, ganinka, kada ganinka ya rabu da mu. Ya Rasulullahi, ai mana kyauta, ai mana kyauta ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ai mana kyauta, ai mana kyauta. Kyauta kai ne, kyauta kai ne ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, kai mana kyauta. Mun fake gare ka, mun zo gare ka ya Rasulullah. Wa anta muhidun, haƙiƙa cewa ya Rasulullahi kai ne macikanci makewayi bishu'uni ga dukkanin wasu lamura na Ubangiji. Fala ba za ka gani na ba a nassu alal hajati, ina ambatan ko kuma ina ba da labarin wata buƙata ta ga wani Annabi Muhammadu. Ni fama na je na gaya wa wani buƙata ta ba manzon Allah ba. Shehu ya ce ni ba za ka same ni ba, ba za ka same ni ba. Eh, ba za ka same ni ba. Minka gina wallahi dukkanin madara wallahi minka da kai ne. Ni na wadata da kyautarka, na wadata da kai, wani ka ji na buƙatar sa. Iza radiyal muqtar anni falam ubal maqala wushatun wai ka hindun gaduru. Ni kawai ka yarda da ni ka so ni, ni samun ka yafi min komai. Naka buƙata ta kai ne, bayin kai ban da wata buƙata. Shi yasa in wani ne ba na buƙata, kai ne kawai buƙata ta, kuma buƙata ta a wajen ka take ya Rasulullah, kuma ka santa. Fahaji wa hajal muslimina a ilayka fadibtin nafs huran musarmada. Eh, a azkuru hajati sayyidi to nasa alayka salatullahi wa sahbi ajma'a. Eh, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Ya Rasulullahi, ai daga daga da bukatun mu. Eh, al'umman mu ya Rasulullahi ke cikin yunwa talauci, ya Rasulullahi ai daga daga da talaucin su da yunwar su. Eh, duk mai son ya ga ƙarshen mu da ganin bayan mu ya Rasulullahi kada a bar shi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Alayka salatu summa salamuhu, salatin Allah da abincin Allah su tabbata a gare ka. Salatin Allah su tabbata a gare ka ya Rasulullahi, summa salamuhu, sannan amincinsa. Salatan da albarkacin wannan salatin ne yanfakku ake warware gida'u dukkan wato wani rufaffen rufe na hijabai na ido anhu da ka bari da ka barin mu. Albarkar wannan salati a ɗauke mana dukkanin wani hijabi da ke bai mu da saduwa da kai ya Rasulallah. A ɗauke mana dukkanin wani hijabi da rufe-rufe da suka dabaibaye mu da saduwa da gano Allah. Eh, albarkar wannan salati mu samu haƙiƙanin sirrin soyayya ka ya Rasulallah. Alayka salatullahi summa salamuhu, salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi, summa salamu, sannan amincin Allah. Ya albarkacin wannan salati yanjaliz zalma a ɗaya a yayi dukkanin wani wato duhu, duk wani duhu da ya dame mu, duhun zalunci ya Rasulullahi ya ɗauke. Ya Rasulullahi, duhun ha ya Rasulullahi a ɗauke, duhun san duniya ya Rasulullahi a ɗauke, duhun hassada ya Rasulullahi a ɗauke, duhun kunci na rashin gano Allah da sanin Allah ya Rasulullahi a ɗauke. Ya wannan salati kuma albarkar wannan salati muna buri Allah mu samu dukkan Allah albarkacin annabi Muhammad Rasulullahi. Alayka salatullahi summa salamu.
Salatin Allah ga manzon Allah su samu sanan amincinsa ma'al ali ɗora kayan man hababu da wato wannan bargo ya tattara su Sayyidina Fadima, Sayyidina Ali, Hassan wal Hussein. Allah ya salati. To ina ganin sai mu kwana a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma'abotansa ne, Allah kai mana afuwa. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shehu mai zawiya Allah ya ƙara masa lafiya, ja kwanan sa masa luɗufi albarka. Sai Allah ya ƙara mata lafiya, ya ja mana da kwanan ta, mata luɗufi mai albarka. Don wani amma Allah ya ja mana da kwanan albarka, ya jibinci lamarinsa, ya buɗa masa a harkokinsa, ya ƙarfafe shi da lafiya da imani da taƙawa da ikhlasi, ya ƙarfafe shi da lafiya da imani, taƙawa da ikhlasi. Duk inda ya shiga Allah ya kula da shi, ya sa mai hannun baiwa da arziki ta inda bai zata ba. Albarka wannan zawiya tamu Allah ya kama ta hissa ma'anan zahiran wa batinan, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Allah ya ta ba mu albarkan manzon Allah, Allah ya ba mu albarkan manzon Allah, ya sa annabi ya cece mu. Allah ya sa mu daga cikin masu girmama annabi, masu kishin manzon Allah na gaskiya. Allah muna tawassuli da manzon Allah, Allah kada a kama wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah mun tuba, Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah ka karɓe mu, Allah ka karɓe mu. Karɓe mu sallallahu da soyayyar mu, ka ba mu soyayya ta gaskiya. Allah ka gyara mu zahirin mu da batinin mu, hissa ma'anan zahirin batinan. Allah ka yi mana fatahi mara yankewa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir laki bilaki wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala آله سبحانك رب العزة عما يصفون